Da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na farin cikin iyali. Shirin da ke zuwar muku daga nan Mahasa TV da Rediyo. Shiri ne kuma da ke tattauna zamantakewar iyali. Mun kwararo bayanai satuttukan da suka gabata. Malam ya kwararo bayanai akan ɗabi'a. Mun kwararo malam cikin halayya, ka ba mu kashi-kashin halayya ta ɗan adam, mace da namiji. Kuma muna cikin halayyar mun fara shiga. Kuma yanzu kuma da yardar Allah malam zai ɗora daga inda ya tsaya. Malam, bismillah.
Masha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa kafa wa salatu wa salamu ala Rasulullah wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin.
Na'am.
Masu kallon da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam.
To Hajiya Abasiya, muna bayani ne akan ɗabi'u a matsayinsu na tushe da halaye kenan.
Na'am. Na'am.
A matsayinsu na tushe na gina farin ciki.
Na'am.
Eh, don mun ɗauko abin tun daga tushe ne. Yawwa.
Na'am.
Kuma mun yi bayanin ɗabi'u yadda suke a bisa nazarin masu nazari cewar ana da ɗabi'ar mutane kala huɗu: masu tafasasshen jini, masu sassanyen jini, masu tsinkakken jini, masu daskararren jini.
Na'am. Na'am. Na'am malam.
Wannan mun yi dogon bayani a baya har muka shigo magana akan halayya.
Duk ka yi bayani akan sa, na'am. Haka ne.
Wanda muka ce nan ma nazari abin da ya fitar shine halin mutane iri huɗu ne.
Na'am.
Akwai masu sahihan halinsu, ana ce musu sahihai a halayya.
Na'am.
Akwai wanda suke miskilai a halayya.
Na'am malam.
Akwai makirai, akwai kidahumai ko?
Duka gaskiya haka ce, akwai makiran kala biyu ne.
Haka ne. Yawwa.
Akwai baƙin makiri da farin makiri malam.
Yawwa, yawwa, duk mun yi bayani.
Gaskiya ne.
An dai rage mana dama za mu shiga ga magana ce akan kidahumai.
Na'am.
Cewa su ma mutane ne kamar sauran jama'a.
Na'am.
Ana samun su a mata, ana samun su a maza.
Su ma duka.
Yes.
Na'am.
Kuma ba wai wani abu ne suke na rashin hankali ba ko wannan, face dai ba su da tsari a rayuwarsu.
Su gaba ɗaya.
Eh, su matsalar su daman kawai rashin tsari ne.
Na'am.
Eh, ba sa gudanar da abu kamar yadda ya kamata a gudanar da shi.
Na'am.
Suna yin abu ne a iya doron tunaninsu kawai.
Abin da suka raya ransu.
Yawwa, duk abin da ransu ya raya shi suke yi.
Na'am.
Kuma su a wajensu duk abin da ransu ya raya shi ne daidai.
Na'am.
Eh, matsalar su kenan. Ba su da ma'auni.
Gidahumai kenan.
Eh, ba su da ma'auni.
Na'am. Ba sa tunani kafin su aiwatar da abun.
Yawwa, ba sa aiki da hankali kamar yadda ya kamata.
Na'am. Na'am.
Ba sa aiki da shari'a kamar yadda ya kamata.
Na'am malam.
Eh, shi yasa za ki ga mu'amala da su takan ɗan yi wahala.
Na'am. Su gidahumai.
Eh, tana ɗan wahala.
Na'am.
In za ka yi mu'amala da kidahumin mutum, to za ku ringa yawan samun matsala da shi.
Na'am.
Saboda shi ba ya karɓar gyara yake ba. Shi ba a ba shi shawara.
Gaba ɗaya.
Eh, shi ba a yi man nasiha. Duk shi wannan a wajensa kawai kana neman ka tozar, eh, yawwa.
Kaman ka raina ma, eh, na'am malam.
Shi haka yake ɗauka.
Na'am.
Kuma shi bai iya ɗaukan darasi daga wani abu da mutane suke ba ko kuma wata matsala da ta shafe shi ce ya ɗau darasi.
Eh.
A'a, to wannan shine babban matsalarsu.
Na'am.
Amma duk da haka suna da wani alheri da yake tattare da su. Shine yawancinsu ba su da buri da yawa.
Su kuma ba su ɗora kansu buri ba.
Eh. Yawwa. Kin san kowane mutum akwai baiwar shi.
Na'am malam. Na'am, haka ne.
Su baiwarsu ba su da buri. Yanzu in ka auri kidahuman mace, to ba za ta dinga ɗora maka nauye-nauye na gaira ba dalili.
Nauye-nauyen
Ita kawai dai za ta samu abinci ta ci shi kenan.
Ta ci ta ƙoshi shikenan, matsalar ta ta kau.
Yawwa.
Na'am malam.
Ba ta da wasu kallafa mutum nauye-nauye.
Na'am.
Sai dai kai ma kuma kar ka sa ran za ta yi maka wasu abubuwa na musamman.
Abubuwan da kake buƙata.
Yawwa. Abin da ta ga dama za ta Yawwa.
Kawai shi take ɗora. Na'am.
Za ta yi ma abin da ta ga dama.
Na'am.
Wanda ba ta ga dama ba kuma ba za ta yi ba. Kuma ba ta iya muhimmantar da lamari ba.
Na'am. Na'am.
Abin da yake muhimmi ita ba ta iya mai da shi muhimmi.
A gurinta kam za ta mai da shi kaman ba komai ba.
Kawai kamar wa yawwa wasa. Kamar misali ka ce mata na zan yi baƙi ƙarfe 1, ina son abinci ya zama ready.
Na'am malam.
To ba dole ma ƙarfe 1n ta ɗora ba.
Ta zo. Su kuma nasu matsalar kenan, eh.
Kaga da ko da baƙi ta jira.
Gaskiya ne malam.
Eh, yawwa, to su dama matsalar su kenan. Haka mazan.
Su ma ta ɓangaren su.
Eh, su ma haka, eh, haka suke.
Na'am.
Hajiya Abasiya.
Na'am.
In namiji kidahumi ne zaki ga bai da tsari a rayuwarsa.
To fa.
Yawwa, bai san me ya kamata, bai san me ya dace, shi abin da ransa ya raya mashi.
Kawai shi zai yi.
Abin da zuciyarsa ta so, abin da ra'ayinsa ya ga dama.
Abin da tunaninsa ya to za ki ga haka rayuwa za ta zama.
Namiji da ake so yake. Namiji da ake so ya zama tsayayye mai tsari a gida sai ya tashi ba tsari.
Ya salam. Shine magana. To a dama in ki mace ta auri kidahumin mutum, ai ita take karɓar shugabancin gidan, sai a zauna lafiya.
Na'am. Gidan. Shi ne sai ta karɓa, sai aga kamar ita take ba da umarni a gidan.
Komai. Eh, sai a ce ta shanye shi ko ta wannan, ita kuma gyara take.
Ta shanye shi. Haka ne. Na'am malam.
Sai a ce ta shanye shi ko ta kaza ko ya zama mijinta ce, amma ita gyara take. In ta aka bar shi abubuwa ba za su tafi ba.
Na'am. Gaba ɗaya. To malam, kenan idan aka haɗa biyun, mace da namiji masu irin wannan halayyar, gidan kwaɓewa zai yi.
Gida daɗi zai kai.
To malam.
Hajiya Basiya, in ya shirmansa ba ta damu ba.
Eh? Ita ma sai Shikenan.
In ta yi nata bai damu ba.
To malam, ta ɓangaren yara fa?
A dama to nan kuma za a samu matsala.
Na'am.
Yara za su tashi ba tsari, ba manufa, ba tsafta, ba tarbiyya.
Na'am. Ba tarbiyya.
Komai zai iya faruwa.
Zai ta lallatse a cikin gidan.
Yawwa.
Na'am.
Za su ma haka yadda iyayen suke haka za su tashi.
Haka za su tashi.
Eh, a wargaje.
Na'am.
Eh, sai wauta, sai gaɓinta, sai shirme, sai shiririta, sai shirbici, haka za su yi ta rayuwa.
Saɓanin namiji miskili da shi kuma in ya samu miskila za a gidan daidaita kenan malam.
Yawwa, an kika duba kowa in ya samu irinsa gida yana daidaita.
Eh. Na'am.
Idan sahihi ya samu sahihiya, a gida tafiya yake.
Na'am.
Tunda zai sa ido za ta sa ido, zai tsawatar za ta tsawatar.
Za ta sa ido. Gaskiya ne.
In an masa laifi zai magana, in an mata laifi za ta yi bayani.
Za ta magana. Na'am.
A kin fahimta?
Na'am.
To kin ga abu ya tafi.
Sosai ma.
Sannan in aka samu fararen makirai suka haɗu, gida lafiya ƙalau.
Za a zauna.
Eh, ya lallaɓa ta, ta lallaɓa shi.
Ta lallaɓa shi. Gaskiya ne malam.
Idan aka samu miskilai suka haɗu, gida lafiya lau.
Na'am.
Bai son surutu, ba son hayaniya, ba sirri da shauransu, ita ma haka take.
Kuma kaga malam gidan sai ya tashi cikin nutsuwa tunda 'ya'yansu ma za su tashi ba masu son hayaniyar ba.
Yes. Haka. Shi ne ai kowa da yadda yanayinsa yake haka in ya samu irinsa.
Na'am malam. Na'am.
Ai shi ne abin da ake ci soulmate ko compatibility in ji Turawa.
Na'am. Na'am.
In ka samu mutum da ya comfortable, kuka zama comfortable tsakanin mace da namiji, to gida tafiya yake ƙalau.
Na'am. Na'am malam.
Saboda abin da kake so shi take so. Abin da kake ƙi shi take ƙi.
Haka ne malam.
Abin da bai dame ka bai dame ta ba.
Sosai.
Abin da kake tsana ita ma za ta tsane shi saboda kun haɗa wani yanayi. Amma duk da haka in aka saɓa ma ana zama lafiya.
Gaskiya ne malam. Kamar manya da zaka ji suna cewa a da in za a kai mace gidan aure su dinga Allah saɓa halayya kaza da kaza.
Eh, ai hikima ce, su ma suna da nasu hikimar.
Na'am. Na'am malam.
Misali, idan muka koma ɗabi'a, idan mai daskararren jini ya haɗu da mai sassanyen jini, ai an saɓa halayya, an saɓa ɗabi'a ko?
An saɓa ɗabi'a. Halayya.
To zaman su yana yin kyau sosai.
Na'am.
Kin fahimta?
Eh, na
Saboda ana samun taimakekeniya ne. Ita tana da rauni zai taimake ta. Shi kuma tsayayye ne amma yana son a tausasa masa, za ta tausasa mashi.
Za ta tausasa.
Kuma su tana da tunani, shi kuma mai aiwatarwa ne.
Gaskiya ne malam. Na'am.
Za ta yi tunani mai kyau ta ba da shawara, shi kuma zai aiwatar. Kin fahimta?
Na'am malam.
To shi ne Allah ya saɓa.
Eh, na fahimta.
In ka ɗauko mai tafasasshen jini ka haɗa shi da mai tsinkakken jini, haka ake samu.
Su ma.
Eh, shi mai tafasasshen jini mulki ne.
Na'am.
Isa ce da taƙama da alfahari.
Shi kuma.
Shi kuma wannan biyayya ya iya. Kin gane?
Gaskiya ne malam, na gane.
Shi zai bi. Yawwa, shi bai damu ba dan ya bi. In dai buƙatar za ta biya ya biyayya, ba wani abu ba ne.
Gaskiya ne.
Kaga ai waje ya zauna.
Guri ya zauna lafiya.
Yadda kai mulki kake so, to za a zo a taya ka kai mulki. A ziga ka, a famfa ka, a yi duk abin da kake.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To su a nan suka kalla.
Gaskiya.
Eh, kuma kun aka dawo halayyar ma in kika duba kamar shi farin makiri da sahihi ya zauna da sahihiya, ai gwanda ya zauna da farin makira.
Farar makira.
Eh, nan ma an saɓa amma kuma zaman sai ya fi daɗi.
Zaman zai zo ɗaya.
Sai ya fi daɗi.
Na'am malam.
Saboda me? Shi ita farar makira ta iya lallaɓa miji.
Na'am.
Ta iya sarrafa miji.
Ita kuma.
Eh, to kaga shi kuma mutum ne tsayayye dama mai sa ido a abu.
A cikin al'amuran gida.
Yawwa, ita kuma za ta yi bakin ƙoƙarinta ta ga ta yi masa abin da ya dace.
Gaskiya ne.
To kin ga sai gida ya zauna lafiya.
Sosai malam.
Haka miskili in ya haɗu da farar makira, zama yana daɗi.
Na'am. Gaskiya.
Ita farar makira ai universal ce. Duk wanda ta zauna da shi sai ya ji daɗi.
Duk wanda ta zauna da shi zai ji daɗin da ita. To haka farin makirin da ka ce duk macen da ta same shi ita ma ta more.
Yawwa, yawwa. Shi ma ita ma haka ta universal ne shi ma. Duk macen da ta samu farin makiri to ta samu miji.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Allah ya sa mu dace. To idan muka kalle su a Hajiya Abasiya, shine idan ana son a fahimci ɗan adam, ki gane mace ta gane wannan za mu zauna lafiya da shi, zan ji daɗin zama da shi, to yana da kyau ta la'akari da ɗabi'unsa.
Amin amin malam. Na'am. Na'am.
Sha ɗabi'unsa sun yi mini, Kin fahimta?
Na'am.
Tunda ba kowa yayi wannan ɗaya san wannan nazarin da muke faɗa ba. Kawai abin da zaki kalla, ɗabi'un shi sun yi miki a rai, suna yadda yake ɗabi'arsa, yadda yake lamura.
Gaskiya ne.
Yayi haka kike so namiji ya kasance?
Na'am.
Eh? Kin ga ai shine abin la'akari ko?
Gaskiya kun ba kamar yadda 'yan mata yanzu suke zuba soyayya ba.
Yawwa.
Kawai yana son ki, ba kya duba ɗabi'arsa da halayyarsa, kawai wannan suke bi.
Ayya. Eh. Ina.
Shi yasa malam sai an shiga kuma ai ta samun matsaloli.
Shi yasa auren baya daraja ai.
Na'am malam. Gaskiya ne.
Yanzu ƙasashen da suka ci gaba, Hajiya Abasiya, kamar Larabawa da Turawa da suka ci gaba, ai sun yadda daga babban ƙalubalen mutum a duniya shine ya zaɓi wanda za su zauna tare.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Eh, ka zaɓi wanda za ku zauna tare shine yana da cikin babban ƙalubale da ɗan adam zai fuskanta.
Na'am. Da suke fuskanta.
Eh, wace ce ta dace da ni?
Na'am. Mm.
Wane ya dace da ni? A wajensu babban ƙalubale ne.
Gaskiya ne. Sosai.
Tunda kuwa babban ƙalubale ne, to ba sa gaggawa.
Mm.
Kuma suna nazari, suna awo, eh, suna dubawa, suna yin tambaya, suna yin mu'amala da mutum na ɗan wani lokaci.
Mm. Kafin a wannan. Mm.
A gaisa, ai kaza, ai kaza, a samu time na yin soyayya don a fahimci, yawwa, tafiyan mu za ta yi ko ba za ta yi ba.
Mm. A fahimci juna. Na'am malam. Mm.
To mu nan duk ba mu iya ba.
Eh malam, kenan auren da ake zuwa da gaggawa, kaga an zo namiji ya zo wata ɗaya biyu kawai ya kawo komai da komai, ba a tsaya an duba ɗabi'arsa da halayyarsa kamar yadda ka karanto ba.
Mm.
Za ka ga nan da nan iyaye mata ko maza ma za ka ga suna murna da irin wannan auren saboda za a zo a cika musu dukiya, kawai dai su dai su yi su aurar da yarinya.
Eh. To amma in kika duba duk irin wannan auren ai da na sani yake haifarwa.
Da yanayi kuskure ne kenan hakan.
Mm.
Gaskiya ne malam ka bayani.
Aure irin na da da iyaye suke haɗawa.
Mm. Mm.
Su daman sun san mutum, sun san asalinsa, an san tarbiyyarsa, an san ya yake, sai a bashi 'ya.
Mm. Na'am. Na'am. Sosai ma.
Ita ma yarinya, shi ma namijin an san shi, ita ma yarinya an san ta, an san asalinta, an san kuma sai a ba ta miji.
Na'am.
To wannan kin ga ai su ba wai gaggawa suka yi ba, suna la'akari da ilimin da suka sani.
Ƙwarai. Gaskiya ne malam.
Amma yanzu da ake haɗuwa sama ta ka, mm?
Mm. Gaskiya.
Baka san mutum ba, baki san daga inda yake ba, baki san ya yake ba, baki san tarbiyyarsa, baki san mu'amala, baki san sana'ar shi ba.
Mm. Mm.
San da to dole sai an yi a hankali, ba za a yi gaggawa ba.
Gaskiya ne malam.
Ko da kuwa ya zo yana raba zinare, to ba zinaren za a kalla ba, auren za a kalla.
Sosai. Gaskiya.
Eh, auren za a kalla, yaya za a yi auren ya nagarta.
Mm. Ya danƙo.
Yauwa.
Mm. Kuma ka ga malam, wannan bayanin da ka yi sai ya tunato a wancan satuttukan na tambaye ka cewa mai isa mutanen da za ka ga duk da ba ɗabi'a ba soyayya za ka ga an haɗa wane da wane iyayenmu kuma auren ya yi ƙarko, an zauna lafiya.
Mm. Na'am. Mm. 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 Ai akwai suna la'akari da abubuwa da yawa.
Na'am.
Na ɗaya, da su 'ya'ya suna jin maganar iyayensu.
Mhm. Na'am.
Kuma suna ganin iyayensu ba za su yi musu zaɓi ba daidai ba.
Gaskiya ne.
Eh?
Mm.
Amma 'ya'yan yau ai gani suke iyayensu ma ba su isa ba.
Ba su iya zaɓe ba.
Eh, ba su isa ba, ba su waye ba, ba su san duniya ba, ba su san kaza ba.
Mm. Gaskiya. Gaskiya. Mm.
Saboda haka ba sa ganin ma sun isa.
Gaskiya ne.
Su ko 'ya'yan da gani suke iyayensu sun isa da su.
Gaskiya.
Eh, duk abin da iyaye suka yi kawai sun san suna auna shi alheri ne.
Mm. Gaskiya.
Eh, sannan girmama iyayen da biyayyar da sallama lamarin ya sa ko da akwai ƙaramar gazawa to suna kau da kai da ita.
Gaskiya ba ɗaya ba ne. Su haƙura su zauna.
Yauwa, su haƙura, albarkacin iyayensu ne suka haɗa.
Gaskiya ne.
Ɗan yau ko ba shi da wannan tarbiyyar.
Gaskiya ne malam. Gaskiya.
Bai ma san darajar iyayen nashi ba.
Mm.
Ballantana ya san darajar maganarsu.
Na'am.
Ballantana ya san darajar zaɓinsu. Duk bai sani ba.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Yauwa. Ita ma bata san darajar iyayen nata ba.
Mm.
Ballantana su san darajar maganarsu ko zaɓinsu.
Gaskiya ne malam.
Wannan shi ya bambanta.
Gaskiya kuma kamar yadda ka faɗa za ka ga ɗabi'u iyaye sukan duba su ga tun yarinya tana ƙarama a ga ɗabi'un namiji ya ce wane ya zo ɗanka, wane ya zo ya nemi ‘yata.
Mm. Mm.
Shi ma haka za ka ga duk irin wannan ne yake faruwa, ɗabi'un suke duba iyayenmu.
Kawai. Mm.
Ga shi dai ba wani ilimi ne ya wadace a daɗin ba amma kuma suna aiki da hankali da tunani malam.
Eh. To ai ilimin mu'amala kenan.
Na'am.
Ko da mutum yana da ilimin addini ko na zamani, in bai da ilimin mu'amala, ai in kai hulɗa da shi sai ka ga kai hulɗa da wani bagidajen mutum.
Mhm.
Eh, sai ka ga yana wasu abubuwa na rashin hankali.
Gaskiya ne. Mm.
Komi addininsa, komi ilimin zamaninsa.
Sosai. Haka ne malam.
In dai bai da ilimin mu'amala. To mu magabatanmu suna da ilimin mu'amala sosai.
Gaskiya. Gaskiya ne malam.
Ko da kuwa ilimin addininsu kaɗan ne ko na zamaninsu kaɗan ne ko babu, ilimin mu'amalarsu shi ya sa rayuwarsu take da ban mamaki.
Mm. Mm. Gaskiya malam.
Mu kuma yanzu ba mu da tarbiyyar mu'amala, ba mu da ilimin mu'amala.
Mm. Ga ilimin ya yawaita na zamani.
Wannan na zamani ne, ilimin sana'a ne.
Gaskiya ne malam.
Yauwa, ilimin sana'a, addinin ma kuma ilimin Ibada ne da wannan, amma mu'amala babu.
Na'am. Gaskiya ne.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin. To malam, mun kwararo dai gashi muna ta tattaunawa akan halayya. Kuma ka mana ma tariyar baya ɗabi'a da ka wannan. To za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma insha Allah shirin zai ɗora. To barkanmu da dawowa, yanzu kuma shirin zai ɗora.
Na'am.
To kada ku manta dai masu kallon mu, muna tare da Malam Lawal Adam Giginyu, kuma da shi muke tattaunawa a cikin wannan zaure namu mai albarka. Malam, ka kwararo bayani kuma muka tafi hutu.
Na'am. Eh. Gaskiya ne. Ai Ai muna ta sharhi ne akan muhimmancin kula da halayya da ɗabi'a a lokacin zaɓe.
Yanzu kuma za mu ɗora. Na'am. Na'am.
In dai ana son gidan aure a samu farin ciki, to tun daga waje ake gina shi.
Na'am. Gaskiya ne.
Ba sai an shiga cikin gidan aure ba. Eh? Daga cikin foundation da ake tun daga waje shine wannan maganar ɗabi'a da halayya ne.
Gaskiya malam. Gaskiya.
Matuƙar mutum ya auri matar da suka yi hannun riga a ɗabi'a, to wallahi ba za su zauna lafiya ba.
A ɗabi'a. Gaskiya.
Matuƙar mutum ya auri matar da suka yi hannun riga a halayya, to ba za su zauna ba.
Sai ai ta samun saɓani. A rasa menene yake wannan.
Ba za a yi ta gida ba zai ba yadda za a yi farin ciki ya samu a gida.
Gaskiya ne.
Sai a ga duk mutanen kirki ne, amma kuma sun kasa zama lafiya.
Gaskiya.
Ko kuma a ga duk masu ilimi ne, amma sun kasa zama lafiya.
Kuma ka san iyayenmu malam suna da irin wannan, sai a ga wai ai wane mutumin kirki ne, meye matsalar su, sun kasa bayan cewa zamantakewar aure fa daban take da wata duk zamantakewa da zaka yi da duk wani bil'adama.
Haka. Sosai kuwa, sosai kuwa. Ai babban kuskuren ma da ake yi shine idan yarinya an yi auren ta zo ta ce ana muna samun matsala, cewa za ke tafi ki yi haƙuri.
Na'am, malam. Haka ne.
Har ma wani ce kai kake gaya min wani abu, ba na son ji komai, tafi ki yi haƙuri.
Kawai ta je ta zauna ta yi haƙuri.
Wani kuma in ta zo ta kawo complaint sai a ce ke wannan mutumin kirkin, bawan Allah, mutumin kirki ka aure ya fi ƙarfin wannan.
Mutumin kirki. Gaskiya ne malam.
Magana ta fi ƙarfin maganar mutumin kirki, bawan Allah, yana da kuɗi, yana da ilimi, tana da kyau ko yana da kyau. Dukka aure ya fi ƙarfin wannan.
Gaskiya ne.
Magana ce ta wane ne in kika zauna da shi za ki samu farin ciki.
Gaskiya ne.
Wace ce in ka zauna da ita za ka samu farin ciki.
Samu farin ciki a rayuwa.
Wannan shine magana.
Gaskiya ne.
Saboda haka shi kuma farin ciki a zuciya yake samuwa. Don haka sai ka samu matar da a komai nata za ta iya baka farin ciki.
Na'am.
To sai gidanka ya zama gidan farin ciki.
Ƙwarai kuwa.
Sai kin samu mijin da a komai naki zai iya baki farin ciki. To sannan gida yake zama farin ciki.
Ƙwarai kuwa.
Babban kuma abin dubawar inda aka fi samun matsala, hali da ɗabi'a.
Su ne fa gaskiya malam, kamar yadda ka zayyano su.
Yawwa. Hali yawwa.
Gaskiya.
Hali da ɗabi'a. Ba dole ke ku mutane masu sauraron mu da kallo suna iya nazarin su gane irin mu ƙa'idojin da muka fitar ba a matsayin social psychology ko kuma personality development.
Na'am. Na'am.
A'a, maganar ita ce shine kai kanka ɗan adam, ido ba mudu ba ya san kima.
Ya san kima malam, gaskiya ne.
Ido ba mudu ba ya san kima, kuma hankali shi ke gani.
Na'am. Na'am.
Saboda haka sai ka tsaya ka yi tsayi ka ga wai a aure me kake buƙata.
Na'am.
Wace irin mace ce wacce za ta zo wannan buƙatun naka ta cika maka su.
Na'am.
Ke ma ki yi tsayi ki ce wai a aure me kika fi buƙata a zaman aure. Wane ne zai iya cika miki wannan buƙatun?
Ɗabi'un da buƙatuna.
Yawwa. Kuma a gane so daban, sha'awa daban, burgewa daban.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Eh, ana haɗe su wani lokaci a ta samun kuskure.
Na'am.
Da yawan waɗanda suke samun matsala wajen zaɓi, zaɓin sha'awa suke.
Gaskiya malam, yawancin auren gaskiya zamani da ake yi yawanci duk sha'awa ce take kawo.
Ko zaɓin burgewa. So ita kuwa sha'awa temporary abu ce, temporal ce.
Na'am.
Ma'ana duk abin da kake sha'awarsa idan ka same shi sai ya ginshe ka.
Gaskiya sosai.
Yawwa. In dai sha'awa ce, in ka samu abin da kake sha'awa ginsar kai, ko yanzu aka ce kana sha'awar ka ci nama, aka zo aka ajiye maka kaji biyar ko uku gasassu, to kana cin ɗaya za ka ji ma naman ma kallon son ganin yau.
Ka ci sai nan da nan sai su ginshe ka. Ya fara fitar ma da karai. Gaskiya ne sosai.
Saboda sha'awa kake.
Sosai.
Wasu kuma burgewa ce. Ƙila ya shahara, ƙila ya yi suna, celebrity ne ko celebrity ce.
Kawai. Eh.
Shi kenan.
Ko da ba a so haka za a shiga.
Yawwa, haka za a karɓa.
Mm. Gaskiya.
Shi yasa an aka je zaman su yi.
Kuma irin wannan aka yi auren sha'awa ko auren kuɗi malam, irin wannan yawa ko burgewa, sai ka ga daga mutum wannan ko kyau, in kyau ka bi daga kyau ya gushe ko kuɗi ya gushe, sai ka ga an samu matsala.
Burgewa. Eh. Shi ne. An samu matsala. Shi ne magana ai.
Babu. Kuma malam, akwai abin da iyayenmu suke yi, mata da maza, sai ka ga an ce a gidan wani gidan, saboda ɗabi'a da wannan kayi bayani yana bin asali diddigi.
Haka ne.
Gidansu gidajen kirki ne gidan.
Al'irku da sas.
To kuma a yaran gidan sai kaga an samu wani bai ɗauko ɗabi'ar gidan ba malam.
Zakka kenan. Ai za a ce ana zakka.
Ya fita zakka. To kuma sai ka ga kawai tunda ɗan gidan wane ne mutumin kirki ne, bari kawai a haɗa.
Eh. Eh, sai a kwashi wahala, haka ne.
Kuma sai a zo a samu matsala malam. To.
Kuma wani lokacin gidan ma za ka ga gidan wasu a gansu kamar mutanen ba su da kamala, ba su da kamala.
Ba su da matsala. Mm. Na'am.
Amma kuma a ɗan gidan yana da nagarta ko 'yar gidan tana da nagarta.
Sosai malam. Gaskiya.
Eh, shi yasa ai ake tsayawa a yi nazari.
Sosai.
Eh, ko da gidan masu nagartan ne, to ba gidan masu nagarta ba, shi wanda za a aura yana da nagartar?
Ja. Aura za a duba. Gaskiya ne malam.
Ita wacce za a aura tana da nagartar?
Sosai.
Ba dan iyayenta suna da shi, ita tana da shi, to shine.
Gaskiya.
Wannan ko da gidansu ana ganin akwai matsaloli, to amma ita da za a auren tana da matsalar?
Mm.
In ba ta da shi, shikenan.
Sosai. Ƙwarai kuwa.
Shi da zai aura yana da matsalar? In ba shi da shi, shikenan.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Allah ya sa mu dace. Ala sabilil misal ne, mace aka same ta ba ta hanyar aure ba.
Gaskiya ne. Mm.
Kaga ba abin da ya shafe ta.
Ita ba ruwanta malam.
Yawwa, ba abin da ya shafe ta.
Sosai.
In ta zama mutuniyar kirki, mace ce da ya kamata a aure ta, a alfahari da ita.
Ƙwarai kuwa.
Misali ta zama mutuniyar ƙwarai, ƙila ma ta yi karatun addini, ta kame kanta, ta zama 'yar kirki.
Mm. Mm.
To me yasa za a kalli iyayenta za a aure ta? Ba wa ita za a kalla.
Ƙwarai kuwa malam. Kuma irin wa'annan ma sai kaga sun samu nutsuwa.
Da yawansu ana samun mutanen kirki na gaske.
Sosai ma kuwa. Sai ka ganin su da nutsuwa su.
Na gaske.
Amma kuma sai kaga iyaye sun duba asali sai su ce ai ba za su yi wannan aure ba.
Eh, sai ka ga an ƙi, an ƙi, an bijire.
Eh, an ƙi, an bijire wannan ɗin.
Kuma a je a auri kuma abin da bai kai a auri wacce bata kai ta kuma nagarta ba.
Gaskiya ne. Wallahi malam.
Kuma a zo a yi ta kwamacala.
Wallahi auren da zaka ga bai yi shekara ba malam, abin yana ban mamaki.
Mm. Mm.
Auren ya zama yanzu kawai yawanci ma masu auren na da duba halayya kaɗan ne.
Mm. Ai, shi ne.
Sha'awa ta fi yawa. Malam, abin da zai baka mamaki sai ka ga mace daga ta yi haihuwa ɗaya biyu, wata ma bata haihun ba, sai ka ga wai har an watse.
Na'am. Mm. Eh, yi mana.
Har gayya ta watse.
Ai ba so ne ya haɗa su ba.
Na'am.
Sha'awa ce ko burgewa.
Na'am.
Sha'awa ko burgewa ita ta sa aka yi auren.
Na'am.
Saboda haka in ta yi haihuwa ɗaya biyu shikenan.
Sha'awar ta gushe.
Ta gushe.
Mm.
Ita ma ƙila baiwa ce, wadata ce ko matsayi ya sa ta aure shi.
Mm.
Ana rasa matsayin ko wadatar.
Gaba ɗaya.
Shikenan.
Ƙwarai kuwa.
Ni na ga kes ɗin wacce ta auri mutum don yana da muƙami na siyasa.
To fa.
Eh, ana ƙwace, ana sauka da kujerar ta ce aure ya ƙare.
Shikenan an yi an gama.
Eh, domin ta ce ita dama wannan kujerar ta aura.
Shikenan.
Eh, ya yi juyin duniya ta ce ai ba zan zauna ba.
To fa.
Har yanzu ba ka da abin da nake nema.
Zan zauna da shi.
To kaga ya auri gaibi kenan.
Gaskiya gaibi ya aura.
Ba aure ya ba to da shauransu.
To.
To shi isa ake son a duba ɗabi'a.
Mm. Sosai.
Ɗabi'ar mu ta haɗu, halayyar mu ta zama ɗai, muna tunani iri ɗaya, muna da ra'ayoyin da suka yi kama da juna, shin burin mu iri ɗaya ne da makamantansu su ne ababen mafi mahimmanci da za a kalla a lokacin da ake ƙoƙarin a gina maganar abin da ya shafi wato halayya da ɗabi'a.
Mm. Mm. Na'am. Sosai. Na'am. Na'am. A gina ɗabi'a. Ɗabi'a da halayya. Na'am.
Dan ba dole wani ya iya wancan nazarin ba. Amma dai kamar yadda muka faɗa, hankali shi ke gani.
Sosai ma kuwa. Mm. Shi ke gani. Kuma malam, ko yaya ne ya kamata a ce dai an tsaya an duba yarinya ta yi nata, kuma sannan iyaye su ma su tsaya su ga wa za su ba ɗansu.
Eh, kuma mm,
Domin idan gida ya gyaru, 'yarsu ta zauna lafiya, su kansu zaman lafiyansu ne. Idan kuma ya lalace, su ma kansu gidansu ya lalace.
daman aure na farko iyaye su cire son zuciya, su cire kwaɗayi, su cire burace-burace na gaira babu dalili, su kalli reality, gaskiyar lamari.
Mm. Na'am. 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 Gaskiya.
Menene wanda yake daidai su kalla su ƙulla aure, sai su huta.
Mm. Na'am malam. Na'am.
Sannan su zama suna ba wa 'ya'yansu shawara ta gari, ba su ɗora su a kan keken ɓera ba, cewa ai ke sai irin su wane da su wane, in ba ta samu ba kuma ta ƙi auren.
Sosai. Sosai. Mm.
Ai ta wahala, ai ta kaza, ki gaya ku ita yarinya ta zama mai hankali, iyayenta su sa hankali.
Gaskiya ne malam. Gaskiya. Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan shirin zai ɗiga aya. A madadin Malam Lawal Adam da muka gabatar da shirin tare da ni da shi da shugabannin gudanarwa na wannan gida, nake cewa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.